Fuskar jarumai. Ga Sa'id Funky Malam, jarumi mai fuskar jarumai. Ga Sa'id Funky Malam, jarumi mai fuskar jarumai. Ga shirin fuskar jarumai, ga shirin fuskar jarumai, ga shirin fuskar jarumai, ga shirin fuskar jarumai. Yan uwa, kama sana'a, bar yawan san zaman kashe wando. Yan uwa, kama sana'a, hanzari kar a bar mu a baya. Yau fa in dai baka da shi, to babu wanda zai ciro ya baka. In dai da ko zane sai na yi, in dai sana'a ce sai na yi.
Dukan shawa yau ake yin ta. Ah, lallai ko bari ma ku dan takaitaccen labari tukunna. Wato akwai wannan tsohuwar ne da aka ɗauke ta a mota za a tafi Abuja daga Kano. Ana cikin tuƙi sai ta damu mutane, dan Allah direba, idan aka kai Kaduna dan Allah a faɗa min, saboda kun san halin bacci. Sai aka ce da ta damu mutane sai aka ce, haba mama, kar ki dame mu mana, za a gaya miki idan aka je Kaduna. Sai ta to shikenan. Mota ta dago sai kowa ya sha'afa, suka kwanta, wasu suka na suna ta bacci, direba ma ya manta, suka wuce. Sai da suka kai Suleja, sun kai Suleja sai aka zo aka tuna, a'a, sai mata ta, sai tsohuwa ta tashi daga bacci, sai ta ce, dan Allah direba, na dai ce bari in tuna maka, kuma kar ku yi fushi jama'a, idan dai aka kai Kaduna nan dan Allah a tashe ni. A'a, shine kuwa ce inna lillahi wa inna ilaihi, ai mun riga mun wuce mu wuce. Saboda haka sai aka duba ga tsohuwa ce, sai aka ce to yanzu abin da ya kamata yi, a sake ɗaukan matan nan a cikin wannan motar, dukkan mu mun yadda a je a ajiye ta a Kaduna tukun a sake dawa. Direba ma ya ce da kowa ma fasinja suka je sai da mota ta juya sai aka isa Kaduna. Ana zuwa sai aka ce to mama, Allah ya sake dawowa da mu Kaduna, yanzu zaki iya sauka. Ta ce a'a, ba maganar sauka ba ne, ɗana ne daga Kano ya ce idan muka zo Kaduna in sha magani na saboda kada in manta kafin mu kai Abuja. Kenan ko to an ga ba sa abu da ce ba. To yanzu irin wannan abu da ba dan an kai ta ba a cikin wannan irin hali, me muka ga zai faru? Abin da nake son gaya, idan muka dawo kar ku matsa, zan gaya muku abin da zai fara irin wannan hali da sauransu. Sai mun sake dawa. We'll be right back.
Aye, iye rana ye, iye rana ye, fuskar jarumai. Fuskar jarumai. Ga Sa'id Funky Malam, jarumi mai fuskar jarumai. Ga Sa'id.
Jama'a barkanku da kasancewa wannan shirin na mai ƙayatarwa, wato Fuskar Jarumai. Sunana Sa'id Funky Malam, kuma tare da ni a wannan studio ɗin ba ni kaɗai ba ne, akwai wani shahararren DJ mai suna DJ Gaba da zai ka tashi mana gida. Ba hakan nan kuma akwai wata wato yar baka kyakkyawa da za ta riƙa mana entertainment ne, sunanta Lilian.
Barkanku.
Yeah.
Lafiya kalau.
Bari mu fara da segment na ɗaya tukuna, wato inda zan ce entertainment news, kuma tare da Lilian. Lilian, gare ki.
Yawwa.
Ina fata da yau ba ƙarya.
A haba, an ba mu ƙarya a nan. Tabbataccen labari muke kawowa.
To shi kenan. Sai mu ji ki.
Jama'a, yau mun kawo muku labarai ne akan Nollywood, duk jarumanmu da ci gaba da suka samu a duk harkokinsu. Ta farko ɗaya za mu fara da Halima Abubakar, Nollywood. Kwanakin nan Halima Abubakar ta yi premiering nata film ɗin, wato nata, wato ita ta yi producing. So ta haska shi a Oriental Hotel, hotel na former gwamnan Lagos State.
Bola Ahmed Tinubu kenan.
Bola Ahmed Tinubu a gurin.
A lallai ashe an yi babban biki don babban hotel ne.
Babban hotel ne, kuma ta samu mutane da yawa sun zo, duk jarumai da ke wannan Lagos ɗin duk sun fito sun je sun
Ke ne baki je ba, ni ma na je.
Kun ji ko?
Eh mana, na je.
Ni kaɗai kenan ban je ba.
Amma kin manta baki faɗa title ɗin fim ɗin ba fa.
Haka aka yi.
Me sunan fim ɗin?
Mistresses. Eh, sunan film na Halima Abubakar.
Kin san abin da ake kira mistress kuwa?
Me ake kira mistress?
Farka kenan. Ko da yake ranar da za mu kamo ta za mu tambaye ta me take nufi da wannan title ɗin. Kin san kamar wani abokina ne da wani Bulus. Wato wata rana gan shi da budurwarsa yar kyakkyawa.
Eh.
Sai na ce kai, gaskiya Bulus, wannan budurwar taka tana ke kai, wannan ba budurwa na ba ne, wannan farkanawa ne.
Eh.
Muje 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 Lilian.
Kun ji har da yin irin accent na 'yan Jos. Kai faki malam.
Ya ce wannan farkanawa ne. Muje muje muje.
Ta biyu kuma Omotola Jalade Ekeinde. Ta dawo kenan daga US, gurin da ta yi featuring a drama series tare da Akon, tare kuma da Kimberly Elise.
Akon dai da na sani.
Akon da ka sani.
Yanzu da Omotola actress da na sani a nan Lagos.
Yawwa.
Da ita da Akon a can America.
Yawwa.
Sun haɗe a can.
Shikenan.
Suka yi drama da ake nuna a TV.
Suka yi drama. Eh.
Ta yi kuɗi. Ta rabu da
Ba ma batun kuɗi ba ma, kun ga wannan babban abu ne da ya faru, ba ma daga ma Omotola ba. Eh, ta yi kuɗin, amma ma duka Nollywood da duk sauranmu.
Gaskiya abin alfahari ne kan gaskiya, saboda wannan ya nuna irin ci gaba da ake samu a industry din a Najeriya yanzu.
Kuma mun taya ta murna.
Idan suka je can Turai, ba wai ana cewa wannan Nollywood wannan kan a kawai 'yan Najeriya ke ganin su.
Shikenan.
To kin ga an ci gaba ya zo kenan.
Eh, kuma kamun a san me ke faruwa, duk 'yan Najeriya masu yawa za su riƙa fusion hakan da 'yan Hollywood, muna films tare.
Na riga an fara yi. Kin ga kamar na san dai da Sani Danja ya taɓa featuring ɗin a Jim Iyke a fim ɗinsa na Hausa. Yawa, ga wanda na gaya miki na Kiyan Popo da sauransu. To wata ran zaki ji Desmond Elliot da sauransu, duk ana ta gwamutsuwa da sauransu.
Kuma fatan mu kenan.
to abin da yake Fatan. To
Shikenan labarin na yau, eh, sai wata rana kuma.
Ba ƙarya.
Ba Ba ko ƙarya.
Kin tabbata? Kin tabbata ba ƙarya? To jama'a, wato entertainment news kenan muka ji daga wato bakin Lilian da take da ta karanto. Ci gaba ke nema a kowane fanni na rayuwa, shi yasa muka ce muku wato wannan shiri ne da zamu riƙa gabatar muku wato da jarumai, muna tattauna da su. Saboda haka kar ku tashi a kujeranku, kar ku gutsa, kar ku je ko ina, dan bayan wannan ɗan ƙaramin hutun da zamu yi zamu dawo, kuma a lokacin zamu tattauna wato da babban baƙonmu a wannan shiri Fiskar Jarumai. Saboda haka sai mun dawo. We'll be right back.
Aye, aye, iye na na ye, iye na na ye, fuskar jarumai.
Mun gode, mun gode. Mun sake dawo, we back. Kuma yadda na gaya muku ɗazu nan ce tun daman kar ku je ko ina, kar ku matsa kujerun ku, saboda za mu gayyato wato babban baƙonmu wanda za mu tattauna da shi a wannan shirin na mai suna Fiskar Jarumai. Saboda haka yanzu nan muna tare da shi, kuma sunansa Hakeem Rahman.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Right, yeah.
Ya kake?
Ah, not lafiya fa.
Lafiya kalau kake?
Lafiya kalau kai.
Gashi nan na ganka lafiya yayi.
Eh, ka ke ba ki gani?
Na ganka har tumbi kai yanzu nan.
Eh. Kudi ne na wajen.
Allah mutumin na. Ko da ke na san za ku ce wannan da zago a Hausan da gwari-gwari ake yin ta nan wurin yanzu na saboda haka Hakim zai riƙa dan gwamutsa mana Hausan da dan Turanci saboda mu samu dan tattauna da shi da ba abin dama ba ne saboda irin wannan abubuwan. To Hakim, yanzu kana tare da Nollywood shekaru nawa kenan yanzu nan?
Ha! It's like over 20 years now. Over 20.
Kana tare da Nollywood?
Eh.
Ko da ke na ji an ce kai banker ne fada.
Eh, ai daman ai na yi aiki a wajen Union Bank.
To me yasa ka bar banki?
For 20 years too, basically it has to do with the love for Nollywood, for acting.
A tsaya Yanzu dai kana gaya min cewa kai ba yaro ba ne, saboda ka yi aikin banki shekara 20. Yanzu ka yi aiki da Nollywood kusan shekara 20.
Yeah.
Shekarar da aka haife ka ba mu sani ba tukunna kafin ka.
Well, I'm 58 years old this year.
A sai kana motsa jiki, shi yasa baka tsufa.
Well, we thank God. It's the Lord's doing.
Yes. So,
Eh, gaskiya ne, Allah ne.
Eh, Allah ne kam, Allah ne mai komai, shi yasa baka tsufa sosai, sai dai dan furfuran da suka fito. To yanzu nan wani position ka riƙe a Nollywood a wannan shekarun da?
Ai dama tun da na zo wurin, sun bani secretary to the disciplinary committee at the state level.
Ok, masu hukunta wanda suka yi laifi kenan.
Eh, kuma, Na zo wajen vice president.
Ok, disciplinary committee. Ok, ka zo ka zama vice president.
To Actors Guild of Nigeria, to Segun Arinze.
Actors Guild. Ok, lokacin Segun Arinze kenan.
Ai dama na yi na Ejike Asiegbu.
Oh, ok.
Vice president.
Eh, okay.
Sun tura ni, sun sa ni a wajen interim national president of Actors Guild of Nigeria.
Oh.
When there was crisis.
Eh, ok, lokacin da aka samu matsala lokacin Ejike Asiegbu kenan.
Eh, sun tura Ejike, sun ce Ejike ka fito.
So sai ka zama kai ne-
Sun sa ni Hakim Rahman a wajen.
Sai ka zo ka zama mai riƙon ƙwarya kenan da Hausa.
Tun dai mun prepare Interim, prepare the next election and Segun came in.
Interim.
Yes, when Segun came in, I became the vice president.
To me yasa kai ma baka contest a lokacin kai ma ka zama president din ba, ka zo ka yarda Shegun ya zo har ya contest ya zo zama president bayan kai riƙon ƙwarya lokacin?
Akwai su suna yi abin nan ba haka tun da kana zo wajen, sai dai ka neman wurin a mutumin ku a sai to kai ne ya fi yanzu, so wancan ne ya fi, Saidi ne ya fi yanzu, ko matan ne.
Haka ne.
Haka ne suka yi. Ba za ka
Wato ana dai zama a yi meeting a ga waye ya dacewa a saka wannan position.
yawa Yanzu su mu samu sa Sahid, yanzu samu sa Akim.
Hakim, okay.
Tun daman samu sa matan nan, haka ne suka yi.
Yanzu waye abin nan yanzu kamar na ji an ce Ibinabo ita ce president.
Ibinabo Resma is the national vice president, is the national president of the Actors Guild of Nigeria. Kamar Abubakar Yakubu is a secretary.
Okay, yanzu Abubakar Yakubu shine secretary yanzu nan.
Is a secretary.
Har yanzu kai kana vice president ne ko dai ka retire?
Ai ni na fito tun da suna zo.
Okay, ka fita.
Eh, na fita. Na
Okay, tun da Shegun ya zama president, kai sai ka sauka gaba ki ɗaya.
Ai na sa wani malam wajen Jibola Dabo. Sun gaya mani in sa wani mutumin da zai zo a wajen.
Wani, okay. Oh.
Saboda ni ne babban mutum a Southwest. Sun gaya mani ka sa wani mutum da Kai ni na yarda da shi.
da ka yarda da shi. Absolutely.
Saboda shi ne na kawo Jibola Dabo. So tsaya a wajen.
Beautiful.
Aka ne mu yi.
Okay. Wato jama'a, muna hira kenan da Kim Rahman, kuma kun ji wato abubuwan da ya faɗa, ya taka rawan gani wato a matsayinsa na actor a wato fannin Nollywood a Nigeria. Kuma ka fito a fina-finai da yawa, ka yi acting films da yawa.
Da yawa fa.
Films ɗinka za su kai kamar nawa da ka fito a ciki?
More than 200.
Gaskiya yasa kai tumbi.
Tun da na bari aikin banki, na zo wajen, it looks as if they were just looking after me. Scripts started coming, roles started coming.
Suka ta baka script kawai, kana ta acting kawai.
Because suna da baban Jiki, suna bani babban wurin.
Eh, kana babban jiki. Eh, na ga an baka wani babban post ma.
Sa babban riga. Yauwa.
Ka na taba ganin wani fim ɗinka da ka zama da ka fito.
Da president da senator da ɗin abun nan mai kuɗi.
Ba shakka. Duk kai ne kake kana fitowa senator, kana fitowa president, kana fitowa governor.
President. Ya, gaskiya ne.
Ka taba fitowa boka ma.
Aye, aye, iye rara ye, iye rara ye, fuskar jarumai.
Tẹ́ bá ní pé àbókí, àbókí, nítorí àbókí tó túmọ̀ sí ni pé ọ̀rẹ́ mi. Bẹ̀tẹ̀ àwọn míì tí ò bá yé tédé òye dáadáa, tí wọ́n fi bẹ́ẹ̀ gbọ́ èdè dáadáa, tó bá ní àbókí, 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 tó bá pẹ̀lú mi lábòkí lójú ẹ̀, ó lè mọ bínú.
Aboki is not a big deal. We are not abusing them. Why should we abuse them? They are our friends. We have three tribes in Nigeria: Igbo, Hausa, and Yoruba. And then we can't live without each other. Yoruba cannot live without Hausa. Hausa cannot live without Igbos. We are one.
They are the type of people that they do welcome people. Even if you don't have anything to eat, if you go to them, they will give you what you want. In the time of accommodation, in financial issue, they are ready. They will be, most especially if you can speak their language, they will be more like with another. You understand? So to me, I call them as my friend. But there are some people calling them aboki, they mean abokis, they are fools. But to me, aboki is not a fool type.
Wato me ma'anan a kira mutum aboki? Kamar abokinka zai iya kiranka aboki wanda yake kasan shi abokinka ne, wanda yake dan wanka ne Bahaushe. Amma akwai wani nufin da Yarba suke rena wa mutane wayo su kira ka aboki, which is you don't know, baka sa abin da kake ba kenan.
Hakika ana kiran mu da aboki aboki. Kuma faɗan aboki mu a gurinmu ba wani abu bane illa kaman samun shakuwa ne da haka da dai mutanen gari haka wayanda muke tare da su.
Wato dangane da abin da kuke tambaya na cewa a kira mutum malam ko aboki, wanda ka kira da aboki bai zama laifi ba, amma dan ma baka san muhimmancin malam din ba ne. Yanzu na zo ina son ganka kama a matsayin ka kai na malam haka, sai zo ce Allah ya gafarta malam, ka ga ina buƙatar wata tambaya kenan ko na buƙatar wani neman sani tare da kai, wannan bai zama laifi. Amma idan ka ce molan, kalmar molan din akwai wata kalma wacce take mara kyau da suke jefa ta a ciki.
Amma ni a matsayina na cikakken Bahaushe kuma ɗan Arewa, Bana baƙin ciki wai dan an kira wani mala, farin ciki ma nake yi, saboda I have to proud of my tribe. Dole ne fariya da yare na. Amma a rashin fahimta da kuma ƙarancin ilimi da yake damun wasu, idan aka ke maka mala sai ka kaman ko an zage ka ne.
Don haka wannan abun da muke tafiya a kai saboda zamantakewa na zaman lafiya, ba mu ɗauka zuciyarmu mu ce za mu yi hai don mutum bai san yarenka ba. Eh, kamar ni ne yanzu kaga ba zan iya buɗe bakin ce mutum inyamuri ba. Domin me? Saboda na san suna ne wanda yake ba mai inganci ba a gun
Aye, aye, iye rana ye, iye rana ye, fuskar jarumai.
Mun sake dawowa kuma wato muna tare da ku a wannan shirin mai suna Fiskar Jarumai, kuma har yanzu muna tare da wato babban bakonmu Hakim Rahman. Hakim, kaga abubuwan da mutane suka riƙa faɗa a wannan dan short documentary din da muka haska.
Yes. Yes.
Me yasa wayansu ba sa jin daɗin aka kira su aboki ko malam?
Ai ni ban sani wanda yana faruwa abun nan. Eh, kin ga yanzu if you call me Mister or you call me a Yoruba man or you call me Ode, I don't feel bad about it.
Sosai.
If you call me Aboki, definitely Aboki means friend.
Wato kamar abin da suke nufi, saboda wani ba yana kiran ka aboki don ya san abin da ake nufi da kalmar aboki ba. Shi zai ɗauke kawai, shi ya ɗauka kawai in aka kira ka aboki an kira ka wawa ne ko dolo ko wani mutumin banza. Shi yana wato shi yasa wato in dai ka dan kwafsa ta wani gefe sai a ce kaga wani wannan abokin, ko kuma a ce ka je wannan malam din.
Eh, aboki ba abun wai yana da kyau fa.
Mutum zai fushi da shi ba.
Ya abun malam aboki suna, I mean, that's the name you see in Hausa language we call ourselves, and we enjoy it a lot.
Absolutely.
When you call me Aboki means my friend.
Sosai. My friend. Rahman kenan. Wato Rahman na ba da shawara kan cewa idan an kira ka aboki wato ko kuma aka kira ki aboki don saboda ka san su ba sa bambancewa. So kada mutum ya fishi saboda kai da aka kira ka aboki ai ka san abin da aboki yake nufi, ko da ke shi wanda ya kira kan ya ɗauka ya kira ka wawa ne, sai kai ka zama da shi wawa, sai kai dariya da shi, to gobe ma sai ya daina kiran ka da sauransu.
Gaskiya ne.
Saboda mun san abin da ake nufi da aboki, mun san abin da ake mutum aka kira ka malam ma an kaman an girmama ka ne ai.
Eh, Mister
Saboda of course malam is like a scholar hakan nan ko kuma teacher.
Scholar.
So in aka kira ka scholar ko teacher yau matsayin kan bai kai ba, kaga aikin banza ne tunda baka ma kai wannan matsayin ba tukuna.
Gaskiya ne kai ya.
Gaskiya ka faɗa, wato mun ji daɗin zuwanka Hakim.
Na gode fa.
Kuma wato ko da ke daga Kogi kake, Hausanka kuma wato bata nuna ba, amma duk da haka na san ka ɗan caccaɓa ne.
Eh, na yi makaranta a Kano. Sun haife ni a Lagos.
Su waye suka haife ka a Lagos?
Eh, a Lagos sun ɗauko ni a je Kano mun yi makaranta.
Eh.
Eh, tun da na dawo da Lagos kuma ai na manta.
Eh. An ce muku wato ko da ke ba mu karasa ba saboda za mu kira wato wannan matashin da zai zo ya cashe mana bayan mun ɗayan ɗan tattambe shi question one or two questions ko shi ma ya tasa ko a kowanne wato ƙarshen wannan shiri wato za a cashe mana da wato waƙoƙi da sauransu.
Yawwa, eh. Eh.
Saboda haka a kin kama ɓata maka lokaci sai
Na gode fa,
Mun gode.
ce mun gode ƙwarai da gaske, mun gode ƙwarai da gaske.
na gode. Thank you very much. Thank you very much.
Yawa bari ɗan DJ ɗan raka ka da sauti kuma
Yeah. Eh.
ka jama'a wato kar ku je ko ina, idan muka dawo za mu zo wato da baƙonmu matashi wanda zai cashe mana gidan nan da irin nasu waƙoƙin. Sai mun dawo, we'll be right back.
Aye, aye, iye rana ye, iye rana ye, fuskar jarumai.
Kamar yadda na gaya muku cewa idan muka dawo, ko da ke da muka dawo da ɗan cashe tukunna, na ce zan gabatar muku da wato da wani saurayi matashi da yake Lagos nan, ko da yake daga Jos ya duro Lagos shi ma saboda yana so ya zama professional. Kuma ko da yake za ku ji daga bakinsa, amma sunan shi Ponfa, ko da yake ana kiran shi Black mene?
Blacker.
Na Black, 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 Black. Saboda kai baki ne ka sa sunan ka Black ko me?
Haka suka ce dai.
Iko Allah, ga ka baki ga ka hullan ka baki, madubin ka baki, gemun ka baki, shi dole ka zama Black ai.
To ba a siyan baki a kasuwa.
Allah Allah ma ya kiyaye baka sa lallai kuwa gaskiya ne.
Ba a siyan baki a kasuwa. Yauwa.
Allah ya kiyaye baka sa sunan ka Nepa ba.
Ah, to.
Blacker, na ganka ana lokacin da ake wato shooting din video din Sound Sultan.
Okay.
Me alakan ka ko kuma me haɗa ka da Sound Sultan?
Okay. Sound Sultan ya ɗauke ni daga Jos. Ya sign ina cikin record label ɗin shi, which is Naija Ninjas.
Wow.
Ina cikin wanda ya sign nasu of recent.
Ah, congratulations, congratulations.
So ina cikin artists.
Ina maka murna wallahi.
Na gode.
Yanzu kama dai kana da record label da kasancewa za su ɗauki nauyinka na komai da komai kenan.
Haka.
Beautiful.
Na gode.
Ah, batun dama abin da ke da wuya kenan a nan Lagos.
Haka.
To yanzu rawa ya rage gare ka. Tunda sun yi signing ɗinka, kai ne ka san me za ka iya yi saboda ka ci gaba kenan yanzu nan. Kana da komai da komai da ya kamata, ga ka dogon yaro zabgege irin wanda 'yan mata suke so da sauransu. Amma ka yi a hankali fa, ka san harkar yadda take a Lagos. Yawa. Saboda haka yanzu nan za mu so yanzu nan, daga ina ka fito ne tukun?
Ni daga Jos.
Dan Jos ne kai?
Eh, ni daga Pomfa, Bimfa,
Pomfa, okay, haka Pomfa, Pomfa. Ina da aboki Pomfa. Kuma ya baka irin Hausan yan Jos ɗin nan?
Ah, gashi nake.
A'a, Hausan ka ba irin na yan Jos ba.
Ya ne Jos suke Hausa ne?
Kai ma kashi na ina da wani aboki ana kiran shi Ado Tumbi.
Ado Tumbi.
Eh, ko
Da yana da tumbi kenan ko ya?
Ya ce ya da wata rana ana disco ne, ce sai aka ɗauke wuta, ana kasan lokaci ana wani waƙa jump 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 jump, da aka ɗauke ce kai kai DJ ka bi ka sa mana wannan char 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 ɗin nan kawai mu bi mu tashi kawai. To kaga wannan ko da ke yanzu nan jama'a, wato muna tare da Blackout, kuma Blackout zai nuna mana ainihin abin da ya kawo shi Lagos.
Blackout. Kana ɗauka wuta, fa, ka kira Blackout za a ɗauka wuta.
No, ba za a ɗauke wuta ba.
Yawa.
To me yasa baka waƙa da Hausa?
Eh to, ina aiki akan wasu waƙoƙi na dai da Hausa. Domin ya kamata mu cire Naija Ninja album. So mun rubuta wani waƙan Hausa ni da- Yawwa, eh.
Wato saboda ka shiga ainihin kasuwa sosai kenan. Masha Allah. So yanzu nan barin haɗa ka da DJ Slamming kaɗan nuna mana abin da za ka yi a nan. DJ Gabanzin, gare ka.
Hey, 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 hey.
Hey.
Them a call me, call it. What for hearing it?
Rock for the floor, for the floor, for the floor, rock, rock for the floor, for the floor, for the floor, rock, rock for the floor, for the floor, for the floor, rock, rock for the floor, for the floor. Let the booty keep rolling, let your body keep moving, so let the booty keep rolling, so let your body keep moving.
Boy, girl, how you doing? What's up? Let's go for the club. Let me clear your mess up. Them call me Blocker, you can call me handsome. And when we go down, everything be awesome. Alright, Batman stepping on the zone, yeah, me rock it. Pretty girls looking so fly, yeah, me like it. Black as your blazing so hard as I me want it. Everybody party so hard. Hey, Mr. DJ, me like that thing you do, boy. Can you put that song on replay? Can make everybody twist it. Hey, Mr. DJ, me like that thing you do, boy. Can you put that song on replay? Can make everybody twist it. Alright, rock for the floor, for the floor, for the floor, rock, rock for the floor, for the floor, for the floor, rock, rock for the floor, for the floor, for the floor, rock, rock for the floor, for the floor. Let the booty keep rolling, Body keep moving.
Yawa. Eh, DJ, dan sauko da shi kasa, dan sauko da shi kasa. Eh, ban ce ka kashe ga baki ɗaya ba. Ba ka jin magana DJ, dan sa mana sautin kaɗan. Yawa jama'a, wato aka ce laifin daɗi wato karewa. Yanzu gashi mun kwaso jin daɗi kuma shirin ya zo ƙarshe da sauransu, ba da zamu yi sai dai kuma wato mako mai zuwa ku kasance da ma wannan wato tasha da za mu sa ka muku fuskar jarumai. Ina na tabbata cewa ba ku so wannan shirin ya kare da sannan, amma bayan da zamu yi, zan bar ku wato da Blackout ya ci gaba da cashewa gidan DJ. Dago dago dago, mu je mu je dago.
I will touch up on but make you wanna shout. Rock you all night till I early. Anytime you see me, you can call me fine. Wake up so this like you sleep sound. Rock for the floor, for the floor, for the floor, rock, rock for the floor, for the floor, for the floor, rock, rock for the floor, for the floor, for the floor, rock, rock for the floor, for the floor. So let the booty keep rolling. Let your body keep moving. So let the booty keep rolling. So let your body keep moving. You can never miss that phone. Just come, let's rock for the dance floor. 'Cause I